Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Yayi sake, kashi na 8. A haka Sadiq ya dawo daga masallaci ya ganta kwance kan abin sallar. Ɗaukan ta yayi tare da ɗaura ta kan bed, tukunna shi ma ya kwanta tare da janyo ta jikin shi ya rungume ta kafin bacci kuma ya awon gaba da shi. Addu'ar tashi daga bacci Muhammad ya furta bayan ya buɗe idanun shi tare da yin miƙa. Agogo ya kalla ya ga har 6:40 na safe yayi. Lallai yau ya makara sosai, bai yi sallar asuba akan lokaci ba. Miƙewa yayi tare da shiga toilet ya ɗauro alwala sannan ya fito. Bayan ya idar da sallah ne yayi addu'o'in shi tukunna ya tashi ya nufi bed da niyyar tashin Musaddiq. Yaye blanket ɗin yayi tare da cewa, "Musaddiq, tashi kai sallah, yau mun makara sosai." Shiru ya ji, Musaddiq bai amsa ba. Kallon shi yayi sosai, sai kuma lokacin ya kula da yanda jikin shi yake rawa. Hawaye na fita a idanun shi, fuskar shi da idon shi sun yi ja sosai. Cikin tashin hankali Muhammad ya ce, "Subhanallah Musaddiq, me yake damun ka?" Ya ƙarasa faɗi yana tashin shi zaune. Cikin rawar murya ya ce, "Muhammad, mutuwa zan yi, zuciyata kamar za ta fashe nake ji, kuma sanyi nake ji sosai." Ya ƙarasa faɗi hawaye masu zafi suna zubo mashi. Shi ma Muhammad ɗin hawayen yake yi ganin yadda Musaddiq ya koma. Cikin sanyin murya ya ce, "Ba za ka mutu ba Musaddiq, za mu rayu tare insha Allahu. Cuta ba mutuwa ba ce, Allah ne ya ɗaura maka kuma insha Allah zai yaye maka. Bari na duba ka." Wurin first aid box ya nufa ya ɗauko tare da duba abin da ke ciki. Allura zai mishi kuma dole ya ɗan sa wani abin a cikin shi kafin a yi mashi. Don haka da sauri ya buɗe fridge ɗin Musaddiq na bedroom ya tarar da fresh milk mara sanyi ya ɗauko tukunna ya dawo wajen Musaddiq ya jingina bayan shi da pillow. Sannan ya fara bashi a baki a hankali. Bayan ya ɗan sha ne tukunna ya yi mashi allura tare da bashi magani. Cikin 'yan mintuna bacci ya ɗauke shi, ya fara gumi, alamun zazzaɓi ya fara sauka. Sai lokacin Dr. Muhammad ya saki ajiyar zuciya. Ƙarfe 9:30 Mufida ta buɗe idanunta da suka yi mata nauyi saboda sun kumbura sakamakon kukan da ta sha. Kallon ɗakin ta yi ta ga Sadiq baya nan. Ɗan taɓe baki ta yi tare da tashi ta lallaɓa ta shiga toilet. Wanka ta yi ta fito, kai tsaye wajen dressing mirror ta nufa. Ta shafa wani cream mai ƙamshi na apple tare da yin light makeup a fuskarta. Wardrobe ta buɗe tare da ɗauko wani Swiss atamfa. Ɗinkin riga da skirt ne. Underwears ta ɗauko baƙaƙe ta sanya tukunna ta sa atamfar. Ta yi mata kyau, kalar ta amshe ta. Tana cikin feshe perfumes ne Sadiq ya shigo. Ya yi wankan shi ya sha gayun shi cikin wata tsadaddiyar shadda light ash. Ya yi kyau sosai don gaskiya kusan kamar su ɗaya da Musaddiq. Bambancin su kaɗan ne, kamar wasu twins ko wasu twins ɗin ba sa kama da junansu kamar haka. Ajiye perfume ɗin hannunta ta yi tare da tsugunnawa ƙasan kafet. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana Sadiq?" Ɗago ta yayi ya rungume ta, kunnenta ya raɗa mata, "My wife, lafiya ƙalau. Ya kwanan baƙunta da gajiya kuma?" Hannunta ta sa tare da rufe fuskarta tana murmushi kafin ta fara zare jikinta cikin nashi. Sake riƙo ta yayi tare da cewa, "Ina zuwa my wife?" "Wurin mommy zan je mu gaisa, ka ga yanzu 11 ta kusa." "Okay, mu je muyi break ma a can ko?" Ɗaga kanta tayi alamun eh. Mayafinta ta ɗauko ya sanya mata da flat shoe ya sanya mata tukunna ya kamo hannunta ya riƙe suka fita daga part ɗin zuwa part ɗin mommy. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar amarya da ango ne da suka yi matuƙar dacewa da junansu. Sadiq fuskarsa ɗauke da fara'a, yayin da ita kuma Mufida babu yabo ba fallasa. Da sallama suka shiga falon mommy, suna dining area suna breakfast suka amsa fuskar su ɗauke da fara'a. Ƙarasawa wajen suka yi, sai lokacin Mufida ta ƙwace hannun daga Sadiq. Tsugunawa har ƙasa ta yi. Suka gaisa cikin fara'a suka amsa tukunna mommy ta ce, "Da yanzu za a kai maku naku, tunda kuma kun shigo sai mu ci tare, bismillan ku." Tashi suka yi duk suka zauna. Daddy ne ya kalla mommy ya ce, "Kira Musaddiq da Muhammad sai mu yi breakfast ɗin tare." Dum gaban mommy ya faɗi.
Ba za ta so Musaddiq ya zo wurin nan ba, dan komai zai iya faruwa. Shiru tayi bata ce komai ba, sai da Daddy ya sake maimaita mata tukunna ta tashi cikin sanyin jiki za ta tafi kenan ta hango Musaddiq da Dr. Muhammad sun taho inda suke. Kanshi a sunkuye yake. Tuni Dr. Muhammad ya hango Mufida, tuni gaban shi ya hau faɗuwa. Haka ma Mommy sun rasa ta yanda za su janye hankalin shi daga wajen. Muhammad ya jiyo da niyyar yi mashi, amma ina, har Daddy da Sadiq sun gansu. Dr. Muhammad mutuwar tsaye yayi, haka Mommy ma ta rasa abin yi. Sam Musaddiq bai kula da Mufida ba har ya zauna a kusa da kujerar Daddy. Tea ɗin da Mommy ta haɗa musu ta ajiye ya sa hannu ya ɗauka. A hankali ya fara shan tea ɗin. Cikin wata siririyar murya Mufida ta buɗe baki ta ce, "Ina kwana, Musaddiq?" A matuƙar rikice ya ɗago kanshi ya kalli inda take. Haɗa ido suka yi, yayin da kuma lokaci ɗaya ya furzar da tea ɗin da yake bakin shi. Ya ƙware sosai, amma still idanun shi na kanta. Da sauri Daddy, Mommy, Sadiq tare da Muhammad suke yi mashi sannu, yayin da Mufida ta ɗauki glass cup ta cika shi da ruwa mara sanyi ta miƙa mishi tana cewa, "Sannu fa." Da sauri Mommy ta sa hannu ta karɓa daga hannun Mufida ta sa Musaddiq a baki. Kaɗan ya sha ya cire cup ɗin a baki tare da tashi da sauri ya bar wajen. Muhammad ma ya juya ya kalli su Daddy ya ce, "Daddy, za mu je mu fara shirye-shiryen tafiyar Musaddiq, don nan da kwana 2 zai tafi." Cikin matuƙar mamaki Sadiq ya ce, "Ina Musaddiq ɗin zai je?" Shiru Muhammad ya yi, ganin haka ya sa Daddy ya ce, "Muhammad, je ka, zan yi wa Sadiq bayani na komai." "To Daddy." Yana gama faɗin haka ya fice daga falon ya bi bayan Musaddiq. Daddy kuwa nan ya yi wa Sadiq bayanin karatu Musaddiq zai je ya ƙaro. Nan fa Sadiq ya tubure, lallai sai Musaddiq ya haƙura da tafiya ya yi a nan Najeriya, ko kuma ya tattara ya bi shi can, ko kuma ya haƙura gaba ɗaya da karatun, don sam baya son yin nisa da ɗan uwan shi. Nan fa Daddy da Mommy suka fara rarrashin shi. Mufida kuwa ido ta zuba musu kawai tana kallon su dan ba ta da abin cewa. Da ƙyar suka shawo kan Sadiq ya amince da tafiyar Musaddiq, ba don ranshi ya so ba, dan gaba ɗaya baya ƙaunar yin nesa da ɗan uwan shi, yana mishi wani irin so da ba zai kwatantu ba. Mommy ce ta kalli Mufida wadda ta kula gaba ɗaya a takure take da su. Ta ce, "'Yata, tashi ki je ki huta, kin ji?" Sunkuyar da kai tayi cikin kunya ta ce, "To Mommy." Kallon Sadiq Mommy ta yi tare da cewa, "Ka bi ta ku tafi tare. Idan kuna buƙatar wani abin ka kirawo ni a waya ka sanar da ni." "Okay Mommy." Daga haka suka miƙe tare da tafiya part ɗinsu. Da kallon Mommy ta bi su kafin suka ɓace wa ganinta tukunna ta sauke idanunta tare da sauke ajiyar zuciya. Kallonta Daddy yayi tare da cewa, "Ya aka yi, Mommyn Sadiq?" Girgiza kai tayi tare da cewa, "Ba komai. Ina so ki cire damuwa a cikin ranki game da tafiyar Musaddiq. Insha Allahu babu abin da zai faru da shi. Addu'a zaki mashi." "To Daddy, zan yi yanda ka ce." Ta faɗa tana murmushi. Shi ma Daddyn cikin murmushi ya ce, "Yawwa tawan, haka nake son ji." Daga haka suka ci gaba da hirarsu cikin kwanciyar hankali, amma Mommy zuciyarta tana tunanin yanzu wani hali Musaddiq yake ciki. Gaba ɗaya ta matsu da yayi tafiya ko zuciyarta ta samu sukuni, don bata son suna haɗuwa da Mufida. Bayan sun ƙarasa part ɗinsu, Mufida bedroom ta shige don ta samu bacci. Idanunta har wani zafi yake saboda baccin da take ji. Kwanciya tayi tare da ƙara ƙarfin AC da ke ɗakin. Shi ma Sadiq ganin haka ya sa shi ya bi ta bedroom ɗin. Kwanciya yayi tare da janyo ta jikin shi ya rungume ta. Ba daɗewa bacci ya awon gaba da su gaba ɗaya. Musaddiq kuwa tun lokacin da ya fice daga falon, da sauri wajen parking space ya ƙarasa, motar Dr. Muhammad ya shige ya zauna tare da haɗa kai da gwiwa. Hannun shi dukka biyun kuma suna saman kanshi yana yamutsa gashin kanshi. Idanun shi sun yi ja sosai. A lokacin idan ka ga Musaddiq sai ka yi mashi kukan tausayi. Gaskiya so masifa ne idan baka yi dace ba. Da ya san haka son Mufida zai mayar da shi, da bai yi saken da zai rasa ta ba a rayuwar shi. Yana cikin wannan halin ne Muhammad ya ƙaraso wajen. Har ya shiga cikin motar ya zauna, Musaddiq bai san ya shigo ba. Girgiza kai yayi cike da tausayin Musaddiq, ya sa hannun shi ya dafa kafaɗar shi. Daga ɗago jajayen idanun shi yayi ya watsa su akan Muhammad, wanda ya sa sai da gaban Muhammad ya faɗi ganin yadda Musaddiq ya koma Cikin rarrashi Muhammad ya ce, "Haba Musaddiq, kai fa kai alƙawarin cire son Mufida a cikin zuciyarka. Gashi idan kana irin haka, Daddy da ya Sadiq za su gano ka fa. Dan na san Mommy ta gama fahimtar komai, magana ce kawai bata yi ba." Shiru dai Musaddiq yayi, amma yana sauraron abin da Muhammad yake faɗa mashi. Sai da suka ɓata lokaci sosai Muhammad yana rarrashin Musaddiq har ya samu ya dawo daidai tukunna suka tafi inda za su je. A cikin wayannan kwanaki biyun, Musaddiq babu abin da yake yi sai shirye-shiryen tafiyar shi. Duk wani shiri ya gama, sai jiran ranar tafiya kawai yake. Sadiq ya shiga damuwa sosai na tafiyar Musaddiq, amma Mufida da Mommy suna ƙoƙari wajen lallaɓa shi har dai ya ɗan kwantar da hankalin shi. Tun daga ranar Musaddiq bai ƙara haɗuwa da Mufida ba, kuma shi kanshi ya ji daɗin haka dan baya son ganin ta, dan ba ƙaramin ɗaga mashi hankali ganin ta yake yi ba. A yau Saturday ne da yammacin ranar ƙarfe 5 na yamma jirgin da zai je Australia zai tashi, don haka Musaddiq zuwa 4 na yammacin ranar ya kammala komai. Fitowa yayi daga bedroom ɗin shi zuwa falon Mommy don su yi sallama. Yana shiga falon ya tarar da Sadiq da Daddy a tsaye suna jiran shi don yi mashi rakiya. Rungume Daddy yayi, idanun shi sun cicciko da hawaye. Peck ya bawa Daddy a kumatun shi tukunna ya cika shi. Suka rungume junansu da Sadiq, kowanne idanun shi cike da hawaye. Ɗago kai da zai yi suka haɗa ido da Mufida. Murmushin da yake ƙara mata kyau ta yi cikin wata Arabian gown blue, ta yi rolling ɗin kanta da red ɗin veil. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, lips ɗinta ya sha red ɗin jan-baki. Wani irin abu ne ya tsaya wa Musaddiq a zuciyar shi, da sauri ya kawar da kanshi daga kallonta yana ƙoƙarin danne abin da yake ji. Sakin Sadiq yayi tare da ƙarasawa wajen Mommy wadda ta sauko daga upstairs da shirinta na rakiyar Musaddiq airport. Rungume ta ita ma yayi sosai. Mommy ta tsorata da yanda ta ji bugun zuciyar Musaddiq. Hannunta ta sa ta shafa kanshi tare da raɗa mashi a kunnen shi. "Ka dage da addu'a Musaddiq, Allah ya yaye maka abin da yake damunka. Ni ma zan dinga yi maka. Kada kana sa damuwa a cikin zuciyarka. Dan Allah ka yi min wannan alƙawarin." Ɗaga kai yayi tare da cewa, "Zan yi abin da kika ce Mommy na." Daga haka kuma suka ɗunguma don tafiya airport rakiyar Musaddiq. Ko inda Mufida ke bai ƙara marmarin kallo ba. Sosai Mufida abin da yake mata yana ɗaure mata kai. Zai yi magana da kowa banda ita. Ko gaida shi tayi baya amsawa. Amma da ta tuna 'yar tsamar da suke yi a school, maybe har yanzu bai haƙura ba. Taɓe baki tayi, hannunta Sadiq ya kama suka tafi daga falon da yake duk sun riga su yin gaba. Bayan sun ƙarasa airport ne suka firfito daga cikin motocin da suke ciki. Lokacin saura mintuna 10 jirgin da Musaddiq zai yi amfani da shi ya tashi. A lokacin ne Dr. Muhammad ya ƙaraso wajen, hararar shi Musaddiq ya yi, da sauri ya haɗe hannayen shi alamar ya yi haƙuri. A gurguje Musaddiq ya yi sallama da iyayen shi bayan daman tun a cikin mota Daddy da Mommy suka yi mashi nasiha sosai. Ya nuna musu zai bar tunanin komai ya yi abin da ya kai shi, su ci gaba da taya shi da addu'a. Sun ji daɗin abin da ya faɗa. Nan suka sa mashi albarka tare da yi mashi fatan alkhairi. Rungume Daddy ya sake yi a karo na biyu, idanun shi sun yi ja alamar dab suke da fara zubar da hawaye. Tukunna ya cika Daddy ya rungume Mommy. Sun daɗe a haka ya kasa sakinta don ji yayi gaba ɗaya tafiyar ma ta fara fita a kan shi. Bayan sun yi nesa da iyayen nashi da ɗan uwan shi, amma ya san shi kanshi dole ya nesa da gida don ya fi samun nutsuwar zuciyar shi tare da ƙoƙarin fitar da son Mufida daga cikin zuciyar tashi. Dafa mishi baya aka yi, da sauri ya ɗago kanshi tare da juyowa ya kalli ya Sadiq. Murmushin yaƙe ya saki, sam ya kasa kallon shi. Idanun shi na kan hannun Sadiq da ya riƙe da hannun Mufida. Daurewa kawai yake yi, amma ji yake kamar ya ɗaura hannu a ka ya zunduma ihu ko ya ji sassaucin abin da yake cikin zuciyar shi. A hankali Sadiq ya cika hannun Mufida tare da rungume ɗan uwan shi a jikin shi cikin wata iriyar soyayyar ƴan uwantaka ta jini. Lokaci ɗaya idanunsu ya ciko da hawaye, amma Musaddiq ya haɗiye kukan nashi. Shi ko Sadiq sai da hawayen suka zubo. Sakin shi Musaddiq yayi tare da riƙe kafaɗun shi yana girgiza kai alamar kada yayi kuka. Cikin rawar murya yake cewa, "Ka bar ni na yi Musaddiq, bana son rabuwa da kai.
Ko na saƙon ɗaya ne, balle tsawon kwanaki za mu ɗauke ba tare da ganin juna ba, sai dai jin murya ko a waya. Hannun shi Musaddiq ya sa a fuskar Sadiq yana goge mashi hawayen da suke zubo mashi da yatsun shi. Cikin rawar murya Musaddiq ya buɗe baki ya ce, "Calm down ya Sadiq. Kukanka yana ƙara karya min gwiwar tafiya. Idan kana son ganina za ka iya zuwa inda nake. Ni ma idan na samu hutu zan na zuwa insha Allah. Ka taya ni da addu'a." Ƙara rungume junansu suka yi gaba ɗaya, sun ba wa Daddy, Mommy da Dr. Muhammad da Mufida tausayi sosai. Har sai da Mufida ta yi hawayen tausayin su Musaddiq. Yana kula yanda take fitar da hawayen, sam baya son ganin hawayen a fuskarta. Hakan ba ƙaramin rikita shi yake ba. Sai bai san lokacin da ya sanya hannu a cikin aljihun black jeans ɗin shi ya ɗauko wani kyakkyawan handkerchief ya miƙa mata tare da ya kalle ta ba ko ya yi mata magana. Babu wanda ya kula da hakan sai Dr. Muhammad. Ita ma Mufida bata san lokacin da ta miƙa hannu ta karɓa ba, don handkerchief ɗin ya burge ta. Pink colour ne, adon white flowers a jiki. Sai tashin ƙamshin turaren shi yake mai matuƙar daɗi. A fuskarta ta sa tare da shaƙar ƙamshin saboda daɗin shi, sai ta lumshe idanunta kafin ta goge hawayen fuskarta. Wani tunani ta fara yi kafin kuma ta tuno ita matan aure ce a yanzu. Da gaggawa ta kau da tunanin tare da yin istighfari a cikin zuciyarta. Ganin mutane sun fara shiga jirgin ne ya sa Daddy ya ce, "Musaddiq, lokaci fa yayi, a haƙura haka da sallamar." Cikin sanyin jiki ya cika Sadiq tare da juyawa don su yi sallama da Dr. Muhammad. Aiko Sadiq ya ƙara sa hannu ya riƙe shi gam. Kallon shi Daddy ya yi tare da cewa, "Kai Sadiq, cika shi mana, kada ka ɓata mashi lokaci." Da ƙyar Sadiq ya cika Musaddiq ya rungume Muhammad, sannan suka ƙara yin sallama da iyayen nashi. Har ya yi taku na biyu zai yi na uku, ya ji sassanyen muryar Mufida tana cewa, "Allah ya kiyaye hanya malam." Ko juyowa bai yi ba ya yi gaba, don yanda yake zuciyar shi ta yi rauni da yawa. Suna kallon shi har ya fara tattaka matattakalar jirgin, daidai ya zo zai shiga cikin jirgi ya juyo ya kalli iyayen shi da ɗan uwan shi tare da abokin shi, aminin shi. Bai kalli wajen Mufida ba, ya ɗaga musu hannu tare da shigewa cikin jirgin da sauri kada zuciyar shi ta karaya ya kuka. Dukkaninsu jiki a sanyaye har sai da jirgin ya tashi suka daina ganin shi, sannan suka shiga mota sai gida. Har suka ƙaraso gida babu mai magana a cikinsu saboda kewar Musaddiq duk ta dame su. Tun a hanya Dr. Muhammad ya wuce gida don ba zai iya ƙarasawa ba tunda babu aminin shi. Daddy da Mommy ma part ɗin suka shige. Haka Mufida ta kama hannun Sadiq suka wuce part ɗinsu don ba ta son su takura wa su Mommy tunda weekend ne. Suna shiga part ɗinsu Sadiq ya zame hannun shi daga na Mufida ya shige bedroom ɗin shi. Da kallon mamaki Mufida ta bi shi. Taɓe bakinta ta yi tare da zama a kan kujerun ta yi na 'yan mintuna tana tunani kafin kuma ta tashi ta shige bedroom ɗinta. Mayafinta da ya rolling ɗin kanta ta cire ta ajiye tare da handkerchief ɗin da Musaddiq ya bata. Cire gown ɗin jikinta ta yi tare da ɗaura towel ta shiga toilet. Cikin 'yan mintuna ta yi wanka ta fito ta shirya cikin wata 'yar riga iyakar gwiwa purple colour mai ƙaramin hannu. Light makeup ta yi tare da gyara gashin kanta. Bata sa ribbon ba, ta sake shi haka a bayanta, sai tashin ƙamshi mai daɗi gashin yake. Different perfumes and body sprays zuwa humra ta yi amfani da su a jikinta, sannan ta zuba flat shoe baƙi ta nufi bedroom ɗin Sadiq da sallama a bakinta ta shiga cikin ɗakin. Cikin nutsuwa ya ɗago kai ya kalle ta. Ƙoƙarin amsa sallamar yake amma ya kasa saboda ganin Mufida da yayi da wannan shigar, tun da suke bata taɓa yi mashi irin wannan shigar ba. Kafin ya ankare ya ji ta zauna akan ƙafafun shi, ta sanya hannu a kafaɗar shi, ta riƙe ɗayan hannun kuma ta rufe mishi baki. Ganin yadda ya buɗe yana binta da kallo. Wannan buɗe bakin haka fa. Dariya suka sa lokaci guda kafin ya ƙara rungume ta jikin shi. Cikin kunnenta ya faɗa mata cewa, "Buɗe bakin kallon ki ne my wife, kin yi kyau sosai." Murmushi ta yi tana mai sunkuyar da kanta. A hankali ya fara gwada mata salon soyayyar shi mai sanyi. Ita ma Mufida ta biye shi Don tana so ta mantar da shi damuwar da yake ciki. Bayan komai ya kammala ne bacci mai daɗi ya ɗauke su rungume da junansu. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku danna like akan wannan bidiyon da kuma dukkanin videos ɗinmu, kuma ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.